Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, Zauren Afirka Gadon Mu, da ni Zakari Sado ke gabatarwa a tashar Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Sanin kowa ne cewa dimbin al'umma na wato jiran kallon wannan shiri mai albarka, saboda a koda yaushe da mukan tattauna dangane da al'amura waɗanda ainihin suka danganci ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya, wala Allah siyasa, zamantakewa da kuma al'amura da suka danganci addinin Musulunci. To, alhamdulillah, a yau dai kamar da muka wato lashi takobin tattaunawa dangane da ainihin wato al'amura na zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba 2025, yau ɗin ma mun sake dawowa kai domin ganin cewa mun ci gaba da ainihin wato alkawarin da muka ɗauka domin ganin cewa wato mun kawo labari akan al'amura na zaɓen shugaban ƙasa. A dai gobe 4 ga watan Agusta 2025, majalisar tsarin mulkin ƙasar Kamaru za ta yi zaman farko domin sauraron ƙararraki waɗanda ainihin suka shigar da ƙara, musamman 'yan takara da aka yi watsi da takardunsu da ba bisa ka'ida ba, kamar da hukumar zaɓe ta ce an ba su hawan lokaci domin wato shigar da ƙara gaban majalisar tsarin mulkin ƙasar, wacce za ta fara sauraron ƙarar gobe, wato Litinin 4 ga watan Agusta 2025. Daga cikin wato waɗanda ainihin suka shigar da ƙara da akwai jam'iyyar MANIDEM, wadda ainihin suka tsayar da ɗan takara guda biyu wanda ya saba ma ka'ida. Majalisar tsarin mulki za ta tantance tsakanin Maurice Kamto ko kuma ainihin wato Dieudonné Yebga. Da yake Maurice Kamto na cewa Anicet Ekane, halastaccen shugaba na jam'iyyar MANIDEM ne ya shigar da, wato ya gabatar da Maurice Kamto a matsayin ɗan takara. Bayan ɗan lokaci kuma sai zamana cewa Dieudonné Yebga shi ma ya kawo nashi takardun a matsayinsa na ɗan takarar zaɓen wato shugaban ƙasa na watan Oktoba. Wani al'amari ya kawo cece kuce wanda ya kai ga ainihin hukumar zaɓe yanke shawarar cewa ba su ba ne za su tantance, majalisar tsarin mulki ƙasar ce za ta tantance wato tsayawarsu takara. To ana gani kamar gobe ne zai yiwu, saboda kuma an ɗauki matakan tsaro domin ganin cewa ba shiga cikin wato rikici ba, saboda akwai waɗanda suka yi kira cewa gobe kowa a haɗu a wannan majalisa domin sauraron waɗannan ƙararraki. Baga kuma za mu tattauna akan batun wato Issa Tchiroma Bakary. Sanin kowa ne cewa ya yi niyyar tafiya ƙasar Senegal domin wato kai ziyara domin girmama tsohon shugaban ƙasar Kamaru, wato Ahmadu Ahidjo, wanda ya rasu a ƙasar Senegal, sai aka hana shi fita. To ba mu san menene dalilin da yasa aka hana shi fita ba. Issa Tchiroma Bakary ya yi korafi ganin cewa abin da gwamnati ke yi na yi ne ba bisa ka'ida ba. Hakan bai dace a ce shi ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa bai da hurumin fita zuwa wata ƙasa ta daban. Ana gani kamar wato da akwai wasu al'amura da suke da halaka da ainihin wato matsayinsa na minista. Kuma ya kai ga Aminatu Ahidjo, 'yar tsohon shugaban ƙasa, ta fito ta kalubalanci wato fitowar Issa Tchiroma Bakary, wanda ya nuna kamar yana ƙaunar mahaifinta, tsohon shugaban ƙasar Kamaru, wato Ahmadu Ahidjo kenan. Ta ce tun da ainihin mahaifinta ya rasu, Issa Tchiroma Bakary bai taɓa wato kawo musu ta'aziyya na wato rasuwar mahaifinsu ba. Ba yau ba ne zai nuna kamar yana wato ƙaunar mahaifinsu yayin da yake raye. Wannan shine kuma tun da yake kan karagar mulki bai taɓa kira ga shugaban ƙasa Paul Biya cewa kamata ya ce an dawo da gawar Ahmadu Ahidjo ba. Wannan al'amuran wasu danganci siyasa, wannan kuma ya zama cewa abu ne wanda ita ta yi fatali da shi. To akan haka ne, jama'a masu kula sauraro, za mu tattauna. Baya haka kuma ba mu san abin da zai iya faruwa gobe ba. Wato ana hasashe cewa za a iya samun hayaniya yayin da Kamto bai samu damar shiga wannan zaɓe ba. To lamarin da ya kai ga gwamnatin ƙasar Kamaru ta ɗauki duk mataki domin ganin cewa an yi abin cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Wannan shine batutuwan da za mu ainihin wato tattauna tare da ainihin manyan baƙi da na gayyata a wannan zaure. A halin yanzu dai muna tare da guda biyu wanda in sha Allah nan ba da jimawa ba zan gabatar da su, sannan kuma muna jiran shauran waɗanda ainihin suke kan hanya zuwa wannan gida mai albarka, Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Jama'a su sauraro, nan ba da jimawa ba insha Allah injiniya Adamu Musa zai gabatar muku lamba wacce za ku wato samu damar kiran mu ko kuma bayyana ra'ayoyinku dangane da waɗannan batutuwa guda uku wanda muka shimfiɗa muku a ɗazu nan insha Allah. Kafin da gabatar da su da jama'a masu kula sauraro, za mu je mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya.
To, madalla, jama'a masu kallon mu da sauraro, muna muku fatan alheri da fatan cewa za ku saurare mu na tsawon hawa 1 da rabi a wannan shiri na Babban Baƙo. Kamar da na muku shimfiɗa, wato waɗannan batutuwa guda biyu, za mu fara dai da musamman ma wato wanda yake nan da ɗumi-ɗumi na Majalisar Tsarin Mulkin Ƙasar Kamaru, wacce gobe za ta fara zama domin sauraron ƙararraki waɗanda suka shigar da ƙorafe-ƙorafe dangane da ainihin wato watsi takardunsu da aka yi a hukumar zaɓe ELECAM kenan. Suna nan kusan 30 waɗanda suka gabatar da takardun ƙorafe-ƙorafen nasu. Gobe za a fara saurara. Daga ciki da akwai na wato jam'iyyar MANIDEM da kuma na RDPC. Sanin kowa ne cewa ita kanta ma RDPC ta gabatar da 'yan takara guda biyu, sai dai ana gani cewa a shugaban ƙasa wato na Kamaru shine halastacce, wanda shine zai tsaya takarar zaɓe, ba ainihin wato ɗayan ba ne, Léon Taylor kenan wanda ake kiransa. Bayan ga kuma da akwai jam'iyyar PCRN wanda ita ma an shigar da ƙara gaban kotu, wato Robert Kona wanda yake cewa shine kafa wannan jam'iyyar, kuma Cabral Libii ya ƙwace wannan jam'iyyar ba bisa ka'ida ba. Duk insha Allah gobe za a yi ƙoƙari a tantance a san wane ne daga cikin wannan shugabannin, ko da yake kuwa shi Cabral Libii kotu yawanci ƙararrakin da shi Robert Kona ya kai bai samu nasara ba, amma ya ci gaba da ainihin wato kai ƙara gaban kotu. Wannan za a yanke shawara, insha Allah za a samu labari a makon nan da za mu shiga. Bayan ga kuma ita kanta ma jam'iyyar SNC bata tsira ba, da akwai wasu waɗanda suke ganin cewa Issa Tchiroma Bakary bai cancanta ya ce shine wato ɗan takara na wato wannan jam'iyya ba. Suna cewa ya yi haka ne ba tare da ya shawarce su ba, shi sa su ɗauki mataki ganin cewa sun kai ƙara gaban kotun tsarin mulki, wacce ita ce za ta tantance ko Issa Tchiroma Bakary ba halastacce ba ne ko kuma su ne ke da ainihin wato gaskiya kan wani al'amarin. Kusan sanin kowa ne cewa dai gobe wasu na gani rana ce wacce za ta shiga cikin tarihi, kuma wato makomar al'amuran zaɓen shugaban ƙasa na hannun wato majalisar tsarin mulkin ƙasar Kamaru. Za mu fara dai da ita wato wannan majalisa wanda muke nan tare da Ismaila Bala Ahmad na jam'iyyar SNC na Issa Tchiroma Bakary. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan zaure.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari Sadu, na gaishe ka, na gaishe da ɗan uwana da yake kan plateau da masu kallon mu a cikin Kamaru da faɗin duniya. Ina wa Alhaji Halima gaisuwa ta musamman, surukata.
Surukarka Hajiya Halima tana kallon mu kai tsaye
kenan. Tana kallon mu da wana kuma uba a Yaoundé. Uban Santa, don shi ma yakan gani koyaushe émission ke shigewa. Na musu fatan alheri.
Madalla. Za mu waiwaya ga wato haguna kenan, wanda muke nan tare da mataimakin shugaban jam'iyyar Action. Wato Action jam'iyya ce wacce aka kafa ta domin ganin cewa ta maye gurbin matsalolin da wasu jam'iyyun ba su magance ba, kuma sabuwar jam'iyya ce. Yaya Ahmad shine wato mataimakin wannan jam'iyyar Action, yana tare da mu a wannan zauren. Salamu alaikum Malam Yaya, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zakari, godiya muke da gayyatar mu wannan zaure mai albarka. Ina gaishe da duk wanda muke tare a nan gado, kuma ina miƙa gaisuwa na ga dukkan mutane da suke kallon mu, da idan Allah za mu tattauna, za mu kawo mu ma gudunmawar mu da kuma muna sa rai kuma wannan abin da za mu faɗa zai amfani ma wato masu kallon mu.
Madalla Malam Yahya, muna maka fatan alheri. Sai kuma zan koma dama na tare da Ismaila Bala, muna tare da Ismaila Muhammad, wanda na gayyace shi a matsayin mai sharhi kan al'amura suka danganci siyasa a ƙasar Kamaru da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Malam Ismaila, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Malam Zakari. Haka abokan tattaunawa wannan zaure kuma ina muku gaisuwa da fatan alheri, da kuma dukkanin masu sauraron mu a ko'ina faɗin duniya, kuma gaisuwa da kuma fatan alheri.
Madalla Ismaila Muhammad, haka ne muke maka fatan alheri, kai ma muna fatan cewa ka zo lafiya, ko da yake mun samu labarin cewa an soma ruwa kaɗan, ka san cewa birnin Duwala a koda yaushe ruwa ake yi. To muna fata cewa Allah ya ba mu wanda za mu iya, ko da kuma cewa Malam Bahaushe ya yi gyara. Wannan shine. Madalla. To jama'a masu kallon mu sauraro, insha Allah dai za mu shiga cikin shirinmu yanzu kai tsaye na maganar ɗin me ake jira ga majalisar tsarin mulkin ƙasa a wannan lokaci, wato gobe kenan. Makomar wato ƙasar Kamaru na hannun majalisar tsarin mulki, wacce ita ta cancanta a ce ta Tantance daga cikin wato 'yan takara 30 waɗanda aka yi jifa da ainihin takardun takararsu, musamman ma wanda ya fi ɗaukan hankali shine na madugun 'yan adawa, haka ake kiransa dai, wato shine Maurice Kamto, wanda Anicet Ekane, shugaban jam'iyyar Manidem, ɗaya daga cikin shugabannin da yake ana cewa da akwai shugabanni guda biyu, ya tsayar da ainihin Maurice Kamto, wanda ya murabus daga matsayinsa daga ainihin jam'iyyarsa ta MRC, ya shiga jam'iyyar Manidem domin kasancewa a takarar zaɓen shugaban ƙasa na 2025. Sai dai ana gani kamar kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu, amma kuma sai wani ɗan lokaci shi Dieudonné Yebga shi ma ya tsayar da ainihin ya gabatar da takardunsa ga hukumar zaɓe domin shi ma ya kasance a wannan zaɓe na 2025. Daga cikin sunan wane ne shugaba? To wannan ita ce ayar tambaya. Wa za a tsayar daga cikin Kamto ko kuma Dieudonné Yebga? Majalisar tsarin mulki ita ce za ta tantance, sannan ta duba yadda za ta yi. Haka ma Léon Tele Onana, wanda ya ce Paul Biya fa zai kalubalance shi, wato ya ce ba Paul ba shi kaɗai ba ne ɗan takarar jam'iyyar RDPC, shi ma ya shigar da ƙara. Za a sani ko Paul Biya ne ko kuma Léon Tele ne, amma daga dukkan alamu dai Paul Biya ake sa ran majalisar tsari za ta gabatar da shi. Da akwai kuma UPC da shauransu waɗanda ainihin adadin 'yan takararsu har guda huɗu ya yi yawan gaske, wala Allah za su yi haɗa baki su tsayar da mutum guda, ba a sani ba. Wannan shine. Haka ma jam'iyyar SNC, kamar da na faɗa ɗazu, ita ma da akwai ɗan ƙorafin da aka shigar cewa Issa Tchiroma Bakary ya yanke shawarar tsayawa takarar zaɓe ba tare da ya shawarci jigajigan wannan jam'iyyar ba, haka kawai yanke shawara. Su ma sun shigar da ƙara gaban wato wannan kotun majalisar tsarin mulki. Muna fata cewa dai ko ya aka yi, insha Allah mako mai zuwa ranar 12 za ta kawo, wato za ta tantance kuma ta kawo bayani ƙarshe akan wane ne zai tsaya takara, ko kuma wane ne aka yi jifa da takardunsa, ko kuma wane ne aka bayan watsi da takardun da aka yi aka shigar da wato takardun ɗin nasa, ko zai tsaya takara ko bai zai tsaya takara ba. Wannan shine ɗan bayanin da na so na yi kafin mu shiga cikin shirin mu kai tsaye. Malam Ismaila Amadu, ya kake ganin me zai iya faruwa gobe a majalisar tsarin mulkin ƙasar Kamaru? Gwamnati ta ɗauki mataki domin an samu labarin cewa gobe fa abu ne wanda idan ba a yi wasa ba, Kamaru za ta shiga wani yanayi wanda mu ba ma buƙata, wanda ƙasa ba ta buƙata a halin yanzu, saboda au Kamto ya shige, au kuma a yi abin da za a yi. Ana gani kamar wato Kamto, bayan da za a yi a ce bai zai tsaya takara ba, saboda suna duk hujjojin da suka ce suna da shi za su gabatar gobe. Ya kake ganin majalisar tsarin mulkin za ta kasance gobe?
Zakari, wallahi na ji daɗi da wannan tambayan da ka yi. Amma kamun amsa, ina so mu ɗauki lokaci, masu kallon mu, ina so ku kasa kunnuwanku da kyau.
Yawwa.
Ku ji abubuwan da suke faruwa. Wato kuma ku sani domin mahimmancinsa. Gobe na farko a ganina ba abin da zai faru in ban da gaskiya. Kuma abin da suke so su yi su Kamto ta'addanci ne. Wato sun nuna cewa su dama su 'yan ta'adda ne. Wato kome a yi musu ba tare da an bi shari'a ba. Na farko, majalisar tsari, majalisar hukuma Cour constitutionnelle, na farko ba abin da za ta ƙera sabuwa.
na
Ba wani sabon loi za a ƙera ba. Na biyu, Cour constitutionnelle a kowane jam'iyya tana da abin da ake kira statut, wato tsarinta na ita kanta jam'iyyar ɗin, yadda ake tafiyar da ita. To a wannan tsarin Cour constitutionnelle za ta ɗibi hukuncin da za ta ba su. Kuma ina mai gani cewa a tsarin ɗin shi Kamto bai zai tafi ba. Shi Ekane Anicet yana taƙaman cewa shi ne mai tafiyar da partin ɗin, domin akwai takardan da shi MINAT ta yi masa, Atanga Nji ya taɓa ba shi.
Wanda aka share yanzu.
Yawwa, ba ma share shi ba.
Ai mata kutse. Sai aka canza, shi aka canza.
Ko da an canja.
Domin sun kai ƙara, domin MINAT ta kai ƙara.
To shi kenan, ko da an canja ko ba canja.
Aka sa Yebga, Dieudonné Yebga.
A cikin takardan da yake da shi, da yake ba shi ikon tafiyar da shi jam'iyyar sun ɗin, MINAT ne ta yi. Yana nan kamar président ɗin abin nan na tafiyar da wannan parti. Amma matsalan da shi ya sani, Su ba su so su gaya wa mutane a cikin wannan statut ɗin, kundin tafiyar da wannan jam'iyyar ba ta reconnaître shi wannan takardar da minista ya yi masa.
Na Manidem nan.
Shine farko da suka yi.
Ba su yarda da takardar da Atanga Nji ya masa ba.
Wannan tsarin Yawa, tsarin statut ɗin Manidem ba ta reconnaître wannan. A fonctionnalité ɗin Manidem ba su da wannan takardar. Saboda wannan sun riga sun faɗi. Kada su
To ya aka yi, mu je dalla dalla, ya aka yi Atanga Nji, wanda shi ne yake nan kamar shugaban jam'iyyu, alal misali, wanda shi ne wuka shi ne nama, ya bayar da takarda, ya amince da kai, yanzu kuma ka zo ka ce wai takardan wai ba halastacce takarda
ba ne. Shi ne nake so, wato na yi, wato Zakari, ina so a fahimce.
Eh, shi ne nake so ka fahimtar da mutane.
Lokacin da suka shiga matsala a cikin wannan Tasu.
jam'iyyar tasu.
She suka zauna aka yi taro.
Haka.
Aka ɗauke shi kamar président comité directeur na tafiyar da wannan parti.
directoire
Yawwa. To amma matsalan ɗin, shi kundin tsarin tafiyar da wannan jam'iyyar, wannan takardan da yake da shi ba ta ciki.
haka,
Ba ta ciki. Yanzu mu ne mun saka gidanmu, ga yanda za mu tafi, ga yanda za mu tafi. Ok, mun samu matsala tsakaninmu. Wani ya zo ya haɗa mu ya ce, "A'a, ku shirya, amma yanzu ga kan takardan nan. A kan haka kai Zakari, kai ne za ka tafiyar da mu."
Eh, zan jagoranci.
To amma yanzu pour que ya zamana légal, mu a cikin parti yanzu, sai mu yi taro mu ce, bon, a cikin nan za mu yi amendement.
ɗan Cewa
Za mu ɗauki amendement a cikin kundinmu na tafiyar da zafar, mu yi ɗan modification. Ba yi ba. Wannan shine gaskiya. Don su tsayar da gaya wa mutane cewa Cour constitutionnelle za ta, a'a, Cour constitutionnelle in ta bar su, muna ga kira a bar duk sauran parti ɗin da aka yi rejeté. Ça veut dire que ba bin kuma shari'a kenan. Amma dai za a bi shari'a, wannan su rufe bakin su kurum. Don Cour constitutionnelle ba za ta ƙera komai ba.
Ba wani sabon abin da za ta kawo.
Ba abin da za ta kawo. Duk shari'an da Cour constitutionnelle take a cikin kundin ta tafiyar da jam'iyyanku, a nan ake ɗiba a gani est-ce que kun yi respecté.
Suka ce suna da hujjoji waɗanda bayan da za a yi Cour constitutionnelle ta yi watsi da takardunsu.
Shikenan. To, shi tun da ELECAM ta fara watsi da jam'iyyar da takardunsu, sai duka da akwai abubuwan da ba su tafiya. Yanzu aka dawo kan Cour constitutionnelle, za a yi confirmer shi. Wannan duk abin da suke faɗa na ƙarya ne. Wato shine matsalan 'yan siyasa.
Da yake laifin pluralité de candidats ne. Wato sun kasance su guda biyu. Wato sun yawa, sun wuce ka'ida.
Yawa.
Da akwai Anicet Ekane, da akwai Kamto da kuma Dieudonné Yebga. Wanda hakan ya saba ma ainihin dokar zaɓe.
Haka.
Yawwa, to shi suka shigar da ƙara su nuna, su tabbatar da cewa Anicet Ekane nan shine halastacce, kuma shine ya ba ma ainihin Kamto damar tsayawa takarar zaɓe. Kuma suka ce suna da ainihin hujjoji wanda gobe insha Allah
Suna da hujjojin din, muna jira. Ina son faɗi akan cewa maganan pluralité de candidature.
Haka.
Akwai abu biyu. Pluralité de candidature da pluralité d'investiture.
Haka.
Suna confondre wannan da RDPC. Su suna nan a pluralité candidature ne, RDPC a pluralité d'investiture.
Haka, kai ne lauya, kai kana magana a matsayin ka RDPC ko kana magana a matsayin Yau, a yanzu magana
ɗan siyasa? wato kuma na ba ma masu kallon mu.
Ba magana RDPC muke ba.
Ba magana Yawa, parce que suna ɗaukan toujours wannan argument.
bayan mandante. Ba suna ɗauko jam'iyyar RNC har yanzu tana da alaƙa da RDPC.
Ba wani, na ga farko cewa jama'a muna so mu fahimtar da su masu kallon mu.
yawa, domin Muna jiran wanda zai ainihin yi magana a madadin RDPC, muna jiran shi har yanzu. Shine Alhaji Sani Muhammadu Malam Hassan Carkasa, muna jiran shi insha Allah. Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. Malam Yaya, abu ne wanda yake da sarƙaƙiya sosai idan ka duba. Wasu mutane da dama na cewa wannan zaɓe bai zai yiwu ba, wannan zaɓen bai zai armashi idan Maurice Kamto baya nan ba. Ana gani kamar jam'iyya mai mulki da ainihin wato gwamnatin sa da ministocinta da kowa da kowa, an riga an yi wannan abin domin kar Kamto ya tsaya takarar zaɓe, kamar da akwai wani abin da ake tsoro gare shi. To wasu na gani daga cikin jam'iyyar RDPC ɗin ma, menene sa ba za a bar Kamto ɗin ne ma a je zaɓe da shi, mu gani abin da zai yi. Ya kake gani wannan al'amari?
Eh to, Malam Zakari, wato kamar da wannan yake faɗa, wannan wato tambaya wannan da muhimmi da gaske.
Kuma shi a ɗauki lokaci saboda mutane su fahimce mu. Na farko, kamar da ɗan uwa yake faɗa, maganar mu zai zo ɗan bamban kaɗan saboda kamar da ya ce ko za a iya fara. Na farko, wannan majalisar da za su zauna na tsarin zaɓe ba gobe ne kawai za su fara gobe ne, amma ba zai ƙare gobe ba.
Har ranar 12 ga wannan wata.
Suna wannan ne farko abin da nake so in fahimtar. Na biyu.
Amma sai dai gobe sai da kuma dan ana cewa wato kamar da akwai abin da zai iya faruwa.
Tsarin za a fara ne gobe. Wato ba lallai ba ne a gama gobe ba.
Wato ana ganin kamar za a yi rikici gobe.
Kan rikici.
Da ko wanda suka kira cewa fito a zo da kwai kwarkwata a wannan waje.
Abin da nake so a gane na farko tukuna, a Kamaru wato mun kai ga lokaci ga kuma lokacin da wato ba mu ba ma wato 'yan hukuma wato ba su da 'yanci, ba su da wato ba su da wani gaskiya da mu duka mun san cewa wannan duk abubuwan da suka yi na baya da wanda za su yi yanzu da na
Irrecevable, ban manta ba da wannan irrecevable a 2018.
Wato kamar mutane ne da wato ba su da 'yancin kansu, abin da aka ce su yi shi za su yi. Kuma a ƙasa a lokacin da aka tayar wato an zo wannan matakin a ƙasa komai bai tafiya. Wato na farko tukuna abin da ke so a gane, akwai tsari. Idan za a bi tsari, Maurice Kamto a yayin da aka ce wannan jam'iyyar nashi ba zai kai shi takara ba, ya yadda. Amma da aka ji sini-sini cewa MANIDEM ne zai iya tsayar da shi kamar a matsayin ɗan takara, akwai takarda.
Ya yi dama da ƙyar yadda ko?
Ina ji.
Kana da masaniya cewa da ƙyar yadda cewa ba zai tsaya takara da ainihin MRC Sanda ya fara kawo hayaniya tukunna.
Haka ne, haka ne, haka. To a nan wannan lokacin din, kwanaki 2, 3 saura a tsayar da 'yan zaɓe, a nan ne 'yan takara, a nan ne takaddan da shi Atanga Nji ya fitar har da nuna cewa shugaban MANIDEM fa Anicet Ekane ne. Akwai takaddan da ya fitar a wannan lokacin, bai kama magana Yebga ba. Takaddan ya nuna shi wato da ya ji za a sa Kamto a matsayin wato ɗan takarar MANIDEM. Takaddan ya fita kuma parti guda biyu na ciki, ina ga da Jean-Jacques Ekindi da kuma na abin nan na MANIDEM. Shi yayi tsari wannan takaddan cewa MANIDEM shugabanta To kenan
Anicet Ekane.
Wannan ga haka ne.
Idan kuma an tabbatar da Anicet, ko ba ka ba, Shi ne kuma wanda zai tabbatar da wanda zai zaɓi mutum da zai tsaya takara.
Amma statute ba haka ba.
To a nan kenan ba magana Yebga a nan ai. To a yayin da aka tarar da yanzu wannan kuma ya sha, yanzu ka Kamto zai tsaya takara, shi a koma kuma ga tsohon shugaba. A gane abu ɗaya, jam'iyya na iya samun shugabanni da yawa. A nan Kamaru ne da yake mun saba gani shugaban ƙasa ɗaya, shugaban abin nan jam'iyya ɗaya, shi aka tar da wato an sa kan mutane cewa jam'iyya ba a samu wato wanda za su bi abin nan ba. Shi ya buga ya taɓa zama shugaban ƙasa a yayin da yake abin nan, kuma an zo kuma Da jam'iyya a nan kuma yanzu Anicet ne, kowa san wannan.
Shugaban jam'iyya.
To saboda haka kaga iga nan in dai wannan ELECAM bata gane wannan gaskiyan ba, har ita ta yarda ta hurgar da wannan takarar, abin nan.
Ta tura su gaban Majalisar
A'a, ba haka bane. Wato ELECAM tukuna bai cancanta ELECAM a wannan duk abubuwa, saboda ko da wannan takarda kawai da wanda abin nan Atanga Nji ya fitar, shi kawai ya ba
Za ta yi amfani da shi, za ta yi amfani da wannan.
ELECAM ma ba ta hurgar da takarar in gaskiya ake so. To amma da yake kuma yanzu magana ne aka dolanta, aka tilanta ELECAM cewa wannan takarar Kamto ba zai tafi ba, ta janye a cikin wanda suka cire. Yanzu za a tura kuma a gaban majalisa kuma na tsarin abin nan, zaɓe. Wannan majalisa na farko tukunna, in ka duba wanda suka yi wannan majalisa din, wato suna da wato abu kamar da yake wato suna da maganan na ƙarshe, kamar cewa Su ne wuka, su ne nama.
Su ne wuka, su ne nama.
To a nan kuma ba a ba su gaskiya ba, ba wanda da su tun wancan karon da muka ga inda suka yi tsari, inda suka
Ya cancanta a ce ba da majalisar tsarin mulki ba a matsayin 'yan Kamaru, ya cancanta a ce ba za ba majalisar tsarin mulki yarda ba. Wannan ita ce ayar tambaya.
Kasan Zakari, akwai abubuwa wato wanda ba mu san da zamu wato idan ka ga inda wasu ƙasashen da suke da tsarin su suke tafiyar da kasansu, A nan ƙasar Kamaru, wato da yake ba mu san ma menene ma siyasa tukuna. Ba wanda ya taba gani inda aka yi, ina ji duk mutum da yake da shekara 40 zuwa ƙasa bai taba gani inda ake yi tsari ha mutum ya zo shugaban ƙasa ba a Kamaru, babu. Mun ga ƙasashen da wato idan za a ɗauki lissafi, Paul Biya, adadin shekarun da ya a zaɓe, akwai ƙasashen da suka samu shugabannin ƙasa kamar shida, bakwai. Ana gani su sun saba da wannan, amma mu ba mu san wannan ba. To saboda haka yanzu shine tsoron da yake ba saba ba, ba a san me zai faru ba. To dama ƙarfin da ake da shi na farko akwai na Cour constitutionnelle, na biyu kuma akwai kuma yadda za su yi duka a sha'anin zaɓen da yake suna da wato iko na wakilai a dukkan abin ɗakuna na ELECAM. To a nan sun san wannan koya za a samu. To a nan wannan lokaci sai aka tarar da yanzu kafin ma a ce a tafi zaɓe, yau me matsalan abin nan RDPC? Wato nuna cewa ba za su iya kuma tafiya su je su yi campaign wato inda suka saba yi. Dukkan mutane suka ce ba su son su. To kaga inda aka ce ba su son kuma a lokacin da za ku zo ma ku yi abin nan campaign, to a wannan lokacin ne su za su ɗauki matakin su cewa kuma mu za mu tsaya mu gani kuma wannan ƙuri'an da aka za a yi a wannan yankin namu, she mun tabbatar da wannan. Kaga a nan kuma mun samu ƙarfi yanzu. Ba lallai ba ne she in wato wannan 'yan jam'iyya sun kasance a wannan wajen tukuna. Al'umma ma yanzu su ma sun shirya cewa za a gani. To a nan duka, to yanzu me za a yi? Shi aka soma rage ƙarfi mai yanzu 'yan takara. A nan ne yanzu ni a alal misali idan na dawo akan maganan da ɗan uwana ya faɗa, ai ko da akwai ƙiyayya tsakanin mutum yau da Kamto, idan aka ga abubuwan da yake wucewa, har idan kai ɗan adawa ne, ba inda za a yi mutum ya ce bai son takarar Kamto. Saboda yayin da Kamto yake da ƙarfi yau, ko da bai tafi takara ba, yau yana magana ko a cikin conseil de vote ne ce yau ku zaɓi wannan, wallahi zai Yana mabiya.
Yana da mabiya.
Faɗa kawai zai yi in ya fito ce yau ni fa an hana ni tafiya zaɓe, amma duk wanda suke so na, duk wanda suke bayana, ku zaɓi wannan. To kuma mun ga kuma yadda kuma sun suma tattauna kuma da shugaban shi, ni na mamaki yadda kuma su suke tsari yadda za a yi a haɗa 'yan adawa a samu mutum ɗaya. To mu 'yan adawan kuma ba mu shirya ba, yanzu ya dawo kuma ba mu so. To ai za mu kuma ba da kuma ƙarfi kuma akan hukumar da suke mulki kuma. To wannan tsarin a gaskiya na san dama 'yan Kamaru sun riga sun saba, sun san cewa ba abin da zai iya faruwa saboda sun riga sun tsari duk tsarin da ya kamata a yi. Amma shi magana bai kare ba. Magana ƙarshe zan iya faɗa, Kamto ya je ko bai je ba, yau idan dai yana raye, idan ya fito ya magana, dukkan mutanen da suke bayan shi, idan in dai ce ku bi wannan ne ni na zaɓa, wallahi za su bi.
Haka gurguje. Madalla, Malam Yaya Ahmad. Ismaila Muhammad, duba da abin da yake faruwa, idan ka duba ainihin tarihin duk rashin shiga Kamto zaɓen shugaban ƙasa ta hanya madaidaiciya, duk abin ya fara ne nake ga a 2020, wanda ya ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa, lamarin da ya kai ga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar suka fita daga cikin wannan jam'iyyar suka je wata jam'iyya daban, da yake dama su suna da wato tunanin cewa za su yi zama 'yan majalisa kuma na ƙananan hukumomi. Sai ya zama da cewa 2025 sai aka kawo mana ainihin muhawara kan cewa zai iya tsayawa takarar zaɓe ko da ma an bai ya ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da na majalisa. Shi kan shi ma ya yarda da wannan. Aka kawo su masana harkokin shari'a, masana harkokin wato al'amura na maganar zaɓe, suka nuna cewa Kamto da MRC zai iya tsayawa takarar zaɓe. Har ƙarshen lokaci sai kwatsam aka jira aka samu labarin cewa ai Kamto ya yi murabus daga jam'iyyar MRC ya shiga jam'iyyar MANIDEM. Duba da kuma idan ka duba ainihin tafiyarsu da kuma aƙidarsu ba ɗaya yake da ainihin MANIDEM da ainihin MRC ba, ko kuma da ainihin manufar shi kan shi Kamto, domin idan ka duba yana da manufa ta daban, ita kanta ma MANIDEM na da manufa ta daban. Yanzu sai zama da cewa MANIDEM na da matsala tun farko wanda ba a magance ba. Ba shi na ko Anicet Ekane ya yi la'akari da haka, ban mu sani ba, ya tsayar ya gabatar da Maurice Kamto. Jim kaɗan shi Dieudonné Yebga shi ma ya fito ya gabatar da takararsa, ce ma shi ma zai tsaya takarar zaɓe. Shi aka samu 'yan takara guda biyu. ELECAM ta yanke shawara cewa da yake haka ne, Ta yi watsi da takardunku, amma kuna da damar tafiya kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru. Ismaila Muhammad, idan ka duba yadda al'amura suka faru tun kusan shekaru 4 da suka shige, ya kake ganin tafiya siyasar ainihin Maurice Kamto? Da kuma ban sani ba ko ya zama dole she ya tsaya takara wannan takara, sannan ban san menene dole a ciki ba. Wala Allah, me za ka yi cewa dangane, domin ana gani kamar majalisar tsarin mulkin ƙasa ana kira gare ta, ana mata gargaɗi, ana mata barazana. Ya kake ganin za ta iya ainihin aiki cikin sukuninta? Ya kake ganin wannan abin zai iya ainihin zai iya faruwa a wannan lokacin? Yanzu haka nan kowa na sauraron majalisar tsarin mulkin ƙasa.
Eto, Malam Zakari, ka san muna cikin wani yanayi na wato tabbatar da ainihin demokradiyyar ƙasar Kamaru, tabbatar da cewa Kamaru tana kan turban demokradiyya, musamman a wannan lokaci da ake ganin kamar cewa shekarewar shugaban ƙasa Paul Biya kan karagar mulki wani nau'i ne na rashin demokradiyya, sannan kuma yunkurinsa da yake na ci gaba da wato zama shugaban ƙasa alhalin yana da yanayi na rauni, na raunin lafiya da shekaru da sauransa, saboda a yanzu yana kusan shekara 92. A gaskiya babu wani ɗan adam da zai ce shi za ce shekara 92 yake da yana da ƙarfin da zai iya shugabantar ƙasa kamar Kamaru a
Na shekara 3 a watan Nuwamba idan bayan kuskure.
Sosai. To kaga da yawa suna ganin kamar cewa wata nau'i ne wato na mulkin kama karya, saboda bisa tsarin demokradiyya irin wannan ba zai iya kasancewa ba. To a wannan yanayi ake yunkurin haɗa zaɓen shugabancin ƙasar Kamaru, inda Paul Biya shi kansa yake nan candidat. To kaga dukkanin duniya, a duk talabijin duniya, wanda ma ba su san ina Kamaru ke ba, sun yi magana wannan, saboda abu ne na ba taɓa yi ba a ce mutum mai da shekara 92 wanda ya ɗauki shekara 43 yana mulkin ƙasa, sannan kuma yana yunkurin sake sanya takararsa domin a ƙara masa shekara 7, wanda in ya gama zai gama kusan shekara 100. To kaga dukkanin talabijin duniya a yi magana wato a yanayi na wato na dariya wa ƙasar Kamaru da sauransu. To kaga a wannan yanayi ne ake bukatan a tabbatar da cewa zaɓen da za a yi ana yi ne bisa demokradiyya, saboda kore Paul Biya ya ci ne wato a wata tsari na ingancin demokradiyya. A wannan yanayi ne yake da mahimmanci a ce dukkanin manyan 'yan adawan shugaban Paul Biya sun halarci wannan zaɓen, saboda tabbatar da wannan turbar na demokradiyya da Kamaru take a kai. Rashin bawa manyan 'yan takara da aka sani wanda su ne kila za su iya, ya zan ce, da barazana ga mulkin Paul Biya, wato kamar cewa wato kamar wani farce ne aka haɗa, kamar wata Wasan kwaikwayo aka haɗa, an tunkuɗe wanda aka san cewa za su kasance barazana ga abin nan, ga shugaban ƙasa Paul Biya, sa na ɗauki wanda ake gani kamar ba abin nan ba ne.
wasan kwaikwayo.
A wannan yanayi ne ake kai inda aka wato aka yi jifa da takarar Maurice Kamto, wanda dukkanin ƙasashen duniya suna ganin kamar cewa da gangan ne ake so a abin nan. Ba a neman ma a san cewa ko ya cika sharuɗa ko ya cika ƙa'ida, a'a, kawai ana ganin kamar shiri ne na kau da shi, saboda shi ne ɗan takara wanda ya fi barazana ga mulkin Paul Biya, saboda kada mu manta zaɓen da aka yi shekara 2018 shi ne ya fito na biyu, duk da cewa tazaran yana da yawa, amma shi ne ya fito na biyu. To kaga a halin yanzu yana da kyau a ce an bar Maurice Kamto ya je zaɓe.
Ko da ba bisa ka'ida ba, ko da bai cika sharuɗa ba, a Ismaila Muhammad.
Eto, wato
Menene haka ke nufi? Wato kana kira ga majalisar adin misali majalisar tsarin Wannan shine.
ba wai abin nan Ba wai ina nufi ba cewa an kau da abin nan.
Ka ta la'akari da matsalolin da yake gabanta na wannan matsalar.
Malam Zakari, hujjan da aka kawo na kau da candidature Maurice Kamto, hujjan ba mai ƙarfi ba ne wanda za a ce ala tilas babu makawa ba zai yi abin nan. Saboda mu ɗauki abin nan, in ka ɗauki shi kansa aka ce pluralité d'investiture, a RDPC mun ga cewa an samu candidat kusan guda biyu ne ko uku.
Uku haka ne, da ko Léon Telle Onana, da ko Paul Biya, da ko kuma wani haka nan.
akwai wani Su uku ne candidat RDPC. Amma RDPC ba yi maganar pluralité de candidature ba, saboda an ɗauko wani abin nan hujja cewa a'a, shi Léon Telle da waɗancan Ba su nuna cewa suna da hurumi na investir kansu ba da sauransu sosai bisa ka'idan abin nan jam'iyyar abin nan.
na jam'iyya mai RDPC.
In ka ɗauki Univers na Akere Muna.
Mu tsaya RDPC, ba haka ba ne ba, wanda yake ne halastacce ba Paul Biya ba ne.
Shi ne
Wanda ainihin Jean Kuete, secretary general wannan jam'iyya, da kuma Samuel Mvondo Ayolo, mai kula da fadar shugaban ƙasa, suka gabatar da takarda. Leon Tele shi gabatar da takardansa ba, kuma ba Paul ba ne, comité central, wato comité central ta gabatar da takarda, membre da bureau politique, shugaban, wato kamar secretary general shine gabatar da wannan takarda. Ga cewa wannan ya sa Paul Biya shine halastaccen anin shugaban jam'iyya ba.
Malam Zakari, wannan daman da aka ba wa shi RDPC, za a iya ba wa Manidem ita ma wannan daman.
Kamar ya ba da
Duk da cewa kamar da aka ce secrétaire général RDPC parti da wanda aka yi reconnaître abin da shi ne ya zo saka abin nan.
Haka ne.
Wanda shi aka yi reconnaître, shi ya saka. Hakan nan tsakanin Dieudonné Yebga da Anicet Ekane, yanzu akwai wanda aka yi reconnaître ai. To me yasa su ma yanzu ba za a yi valider wanda aka yi reconnaître ba, a kai da wanda ba a yi reconnaître ba?
Ba su da gwamnatin Yebga ba.
To kaga ashe Ashe ba yi musu adalcin da aka yi wa RDPC ba, sannan aka yi wa
ba ya reconnaître.
Adalci kan Kan mene ni ina so a wani base ko
Univers.
Shi ne wani base, wani base, wani
ko constitutionnel akan me take ɗaukar Take gadaranta.
da me take gadara, Ismaila? Da cewa
Cour constitutionnelle ba ta shiga cikin cikin jam'iyya ta yi bincike.
tsarin mulki,
Eh, to wace shiga, wace da hurumin shiga idan ba ta shiga ba?
Wanda yake da abin nan hurumin shiga kotun tribunal administratif ne.
Wannan da
Ya zama ta cewa in kuna da wani contentieux, préalablement za ku yi vider wannan contentieux kafin ku zo Conseil constitutionnel.
Haka ne.
Saboda akwai jurisprudence, akwai jurisprudence UPC en 2020, élection législative municipale, da aka je aka samu pluralité d'investiture ko de candidature na UPC, da conseil électoral ta rejeté dukkan wannan candidature. Da aka zo conseil constitutionnel, UPC wannan tendance da wannan tendance, kowa ya zo ya ba da argument sa. Me verdict conseil constitutionnel? Suka ce su ba su shiga su san wane ne ingantaccen ko halatta ba wani an kuna da wata takarda da wata kotu ta taba baku cewa kai ne ingantaccen abin nan, ku kawo.
Waye ba ingantacce ba.
In ba ruwa shi, ku duka ku koma anguwa.
To dama RDPC na da wannan ne, Malam Ismail, ashe wannan karon wai RDPC ba ta taɓa samun wannan matsalar ba.
Yanzu RDPC, akwai contentieux RDPC, ba san da kwayan vide tsakanin Leon Taylor da
Wannan yanzu fito ai.
Kafin wannan
Shi ne
Wannan yanzu fito. To yaushe za zo chambre administrative, yaushe suke lokaci da
Shi ne ga ce dukkan wannan kafin shi za ga ce hujjan da yasa aka yi rejeté candidature Maurice Kamto ba shi da ƙarfi. Adalci da kuma ya zance ne uzuri da aka ba wa RDPC, an isa a ba wa Manidem ita ma, ko kuma a ba wa MCNC da sauransu, wanda su da UPC. To amma yanzu su shi aka yi rejeté, wanda da akwai adalci da abin nan, da dukkanin su wanda suke da multitude da pluralité da vertu za a rejeté, su je su abin nan, su je su fahimci juna. A yau halin yanzu da ake tafiya, su gabatar da abin nan guda ɗaya.
su
A halin yanzu da ake tafiya, kasancewa babu sanji a gaban conseil constitutionnel da Kamto da Dieudonné Yebga, su duka suna inkari cin kahon cewa kowa daga cikin su yake da hurumi. In aka tafiya haka na conseil constitutionnel, duk wani hujjar da za su kawo rejeté da ake, saboda jurisprudence UPC.
Yebga ma ce Yana da hujjojin shi ma
Sosai. To yanzu conseil constitutionnel ta ba za ta nemi ma ta san Hujjoji ba.
hujjojin ba.
Ku kawo preuve juridique cewa akwai wata kotu da ta taba bani ni hurumin cewa ni ne nake da abin nan. In ba su da wannan, duk wani hujjar da za su kawo na baki, komi ingancin sa, conseil constitutionnel za su ce su ba su shiga abin nan, saboda mun ga yadda aka yi na UPC. Kenan su Kamto, a yanda ake tafiya nan, ni a nawa fahimta, bisa dogaro da abin da aka yi a 2002 na UPC, za a yi rejeter candidature shi.
Na Kamto, wato ministan tsarin mulki, za ta rejeter candidature.
Sosai. Abu ɗaya ne kawai, shi ne kila karen jiya shi da Dieudonné Yebga sun fahimci juna. Dieudonné Yebga ya cire Abin nan sa, sannan ya ce a'a.
Kana gani a wani lokacin zai iya cirewa? Kai kana gani?
A har yanzu zai
Ya faɗa ne kuma.
Akwai na so.
A gurguje za mu ba mai sannan mu fita mu je wani batu daban.
Kamar da aka ce Lokacin da waɗannan sakatare na abin da jam'iyyar RDPC su suka kawo takardar takarar abin nan. To me yasa ba a nuna lokacin da aka investi wannan Paul Biya? Saboda a congrès aka yi wannan. Me yasa ba a A'a, ba haka ba ne.
A dokar su ya ce ba sa buƙatar Ba sa buƙatar, ba sa buƙatar.
Dokar su, a cikin Dokar su.
Paul Biya shine candidat naturel kuma shine ɗan majalisa.
Ba sa buƙatar Congrès.
Ba sa buƙatar. Za su yi, amma yawa dokar RDPC.
Président. Ka karanta livre jaune.
To ai Leon Taylor ya kalubalanci wannan tsari a gaban kotu.
In da matsala nan, saboda mun gayyaci dan
Malam Zakari.
Ba yi da wannan ƙasashe ba.
za ka magana. Mun gayyaci dan jam'iyyar RDPC, sai dai bai samu zuwa ba. Wal ala shine zai zo ya kare jam'iyyar RDPC, da yake ba wanda zai iya kare jam'iyyar RDPC kamar shi.
Ka san abin da ke so.
Mu za mu yi tsarin, za mu yi tafiyar da shi.
Ba ba jam'iyyar ku bace.
Maganar da muke Ba maganar jam'iyya ba ne ma.
A gurguje.
Wato da yake an saba wato daɗewa a cikin wato shugabanci na ƙasa, wato a jam'iyya ma, wato taron da kuke naku taron ne fa da za ku zo ku tabbatar cewa ga wannan fa shine, kuma bayan shekara 5 abin nan jam'iyya kamar RDPC ba ta iya yin bayan shekara 5 a yi taron da zai tabbatar da mutum a gaskiya, wai a ce wai a bar shi shi wannan ba a yi ba. Wai lokacin da waɗannan sakatare da shi shugaban ƙasa, har yau mu ba mu yadda cewa Paul Biya shi ɗan takara ne ba. Bai taɓa nuna shi ɗan takara ba ne ba, bai taɓa ko a magana ko a video ba.
Ya rubutu.
Bai ba rubutu.
A 2018.
Ko rubutun.
Ba za mu dawo ba.
Rubutun shi ba.
2018, 2018 haka yayi, ya fito A shafin na Twitter.
Ba ga rubutun shi ba. Kowa zai iya Ɗauki foto shi ya saka, ya kuma ɗauki
Kamar da wannan karo ma ya fito. Wato kana so yi kamar Alassane Ouattara.
To kenan abin da ke so a gane, ko Paul Biya yau a in gaskiya ne, kotu zai tambayi tabbacin cewa takarar.
Haka ke so yi. A ba dole ba ne wannan kana magana Ismail ya sani. Yawa, a gurguje.
Ina son kawo dan gyara.
Domin ana magana Kamto, domin ana magana Kamto, ana magana da kuma FSNC ita ma kamar ta ce kai magana akai.
Ina so zan yi magana.
Yawa, FSNC sosai.
Ina so
Kuma FSNC
Kusan takara uku ne su ake kalubalantar ainihin takarar.
Ina so, Zakari, ina so mu cire hulunan mu tukuna na wato Jam'iyya kaza.
Na jam'iyya kaza, na jam'iyya kaza. A ba za ku cire hula.
Kamar da na faɗa a farko dai, muna so masu kallon mu su fahimci me yake shigewa. Yana da mahimmanci abin da muke a nan, ba abin wasa. Kada mu ɗauki a ni ɗan yadda a na farko. Kowane parti na da tsarinta. Ban yadda da maganar da ake cewa za a ce Paul Biya, a'a. Abin da FSNC parti mu take faɗa, alal misali kamar Issa Tchiroma An shigar da ƙara, daidai ne, domin a cikin kundin tafiyar da parti mu, kamun ka zama candidat, shi an haɗa, an yi congrès, an yi investing ka, akwai nombre de pourcentage da za a zaɓe ka.
Yake an shigar da ƙara ko?
Kowa a tashi a ce ok, mun zaɓi.
To da bai haka ba yanzu sai ya Wato
Ya taka hukunci. Wannan kan ya taka hukunci.
Za su kasha gefe kenan.
A wato ina so ba.
A ina so mu yi magana domin kace duniya na sauraron mu.
Wannan kan za a sa gefe.
Idan Majalisar tsarin mulkin ƙasar.
Za a sa gefe in aka bi hukunci, haka ne, za a sa gefe. Wato ina so mu fahimci cewa siyasa ba son rai ba ne. Siyasa il faut ka fahimtar da mutane abin da Isa ya ni président section FSNC Douala deuxième ne, bai bi tsari ba. Kowane parti na da kundin tafiyanta da shi ake hukunta kowa, ba abin da ake kerawa sabo. Ina so mutane su fahimci, masu kallon mu su fahimci wannan. Cour constitutionnelle ba za ta kera sabon abu a partin ku, a'a. Zakari, kai candidat FSNC ne, Samaila, kai candidat FSNC, kai to waye kundin abin nan ya kamaci ye wato ya zama shugaban shi, a buɗe a kalla, a ce kun bi shari'a kamar da ya faɗa ɗazu, kamar da aka ce na Paul Biya, wannan sayan fode ba. A kundinsu suka ce président parti shine candidat d'office.
Naturel.
Ba bukatan congrès. Président Paul Biya shine président parti. Kuma a kundinsu shi président parti shi kadai ne yake nan habilité ya kira congrès.
To bai kira ba.
Bai kira ba.
Bai da lafiya.
Ba maganar lafiya ba ne, ganin dama ne. Ganin wato abin din yana da mahimmanci a fahimci. Ka gane ba? Kamar Kamto mu ya yi magana da président mu, amma ko da an zo an zauna za a yi magana, mu ba za mu yadda ba, domin tsarin tafiyar da parti mu bai nan daidai da nashi. Nashi wato mutane ne sun nuna cewa Su ba gaskiya suke bi ba. Ko da an samu matsala, ai za ka tsaya a gaban mutanen ka ce, eh, akwai matsalan da muka samu saboda lokaci ne, amma muna tambayan afuwa. Ai juge za su ji ka, duniya za su fahimce ka. Amma ku ce in ba sa ku dole ba za ku sa wuta Kamaru, wannan bai yi ba.
Takwara, yin adawa a ƙasar Kamaru ba abu ba ne mai sauƙi.
Eh, to ba mai sauƙi ba ne,
amma mutane sun so su samu 'yan takara kamar Ismail ya ce da Yaya, an samu wala Allah Bello Bouba Maïgari, Issa Tchiroma Bakary, Joshua Osih, Cabral Libii, Tamani Ndam Njoya, da ko da Kamto, da wa kuma nake ga da Akere Muna, waɗannan da waɗannan jigajigan ana so dama a same su a ƙarshe a zaɓen shugaban ƙasa.
Kamto
Wannan shine, insha Allah za mu fita wannan babi. Sannan
A gurguje, akwai na so magana ɗaya, ina so wato a fahimci wato siyasa fa, yanda mutumin wannan yake faɗa, mutum da yake cikin wato abin nan, yake da abin nan, matsayin shi na minista, shi ne kuma shugaban partin nashi kamar Issa Tchiroma. Mutum fan da ya ce ni fa na yi murabus, na fita wannan matsayina saboda zan je tsaya takara. Kafin nan kuma ya riga ya kira mutane sun zauna, ya gaggaya musu. Wannan duka muna da bidiyo, mun gani, mun gani. Kuma ya fito yanzu ya ce na bar wannan, na da yanzu ina zan takara. Don Allah me kuke nema? Wani irin tsari? A wannan lokacin ba mutum da ya fito. Sai lokacin da aka zo yanzu aka tabbatar da cewa shi fa takarar shi fa akwai fa abin nan.
Akwai rauni.
A nan ne sai aka haɗa.
Ashe ya kira mu ba. Ni ma zan iya cewa a parti zan tafi.
Haka.
Abin da ba adalci kenan. Ku kenan ba ku san me kuke yi.
Haka ne,
wato ni ana persecuted.
Yawa, Malam Bala, na kira ka ne a matsayin ka na mai kare jam'iyyar SSC. Ban sani ba kuma wataƙila kai kamar kace kai dan faɗan gaskiya ne, kace jam'iyyar SSC ba za ta shiga zaɓe ba kamar kace.
Shine.
Amma kuma baka fi Issa Tchiroma Bakary sanin ainihin kundin wato jam'iyyar SNC ba. Ban ce Issa Tchiroma Bakary zai yi wannan kuskuren ya ce zai tsaya takara ba tare da ainihin ya duba gaba da baya.
wato Shigar da ƙaran su suka yi kuskure.
Wala Allah, wala Allah, za mu gani.
Yanzu
Yawa, wannan shi ne. Yanzu za mu shiga batu na biyu. Za mu shiga batu na biyu. Za mu je mu ɗan huta, Adamu, sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin batunmu na biyu ko a gurguje. To madalla, batunmu na biyu shine me yasa aka hana Issa Tchiroma Bakary zuwa ƙasar Senegal? Da yake wannan batu, jama'a masu kallon sauraro, ya janyo rudani tsakanin 'yan Kamaru, musamman ma a wannan jam'iyya na SNC. Issa Tchiroma Bakary ya buƙaci tafiya ainihin wato kai ziyara kabarin Ahmadou Ahidjo, tsohon shugaban ƙasa wato na farko a ƙasar Kamaru, wanda ke kwance a ƙasar Senegal tun dubu biyu da ainihin 89 ya rasu a wannan ƙasa. Sai zamana cewa yanzu ya buƙaci tafiya ziyara kuma da ban girma da shauransu da kuma waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasashen waje, ya buƙaci ainihin wato tafiya ziyara a kabarin. Sai ya zo wato filin wato saukar jiragen, hawa jiragen sama na ainihin wato Nsimalen da ke Yaoundé, sai wani ɗan sanda ya ce ba za ka iya fita zuwa ƙasar waje ba. Wannan abin ya dame shi sosai, lamarin da ya kai ga ainihin wato fitowa ƙarara, wato bayyana damuwarsa da kuma ganin cewa jam'iyya mai mulki na duk mai yiwuwa domin wato kawo matsala a tafiyarsa. Ba su ji daɗin wato ainihin raba gari da ya yi da Paul Biya ba. Wannan ya kawo ga suna neman wato kawo masa matsala a cikin tafiyarsa ta jam'iyyar RNC, kuma aka ce ba zai taɓa yiwuwa kuma ba zai taɓa yarda ba. Jim kaɗan sai 'yarsa, 'yar tsohon shugaban ƙasa wato marigayi Aminatu Ahidjo, ta fito ta ce a kar Issa Tchiroma Bakary ya yi wasa da hankalin jama'a. Issa Tchiroma Bakary yaushe ya taɓa ainihin girmama tsohon shugaban ƙasa? Bai taɓa ma aika masa da saƙon ta'aziyya ba tun da Ahmadou Ahidjo ya rasu. Ba yau ba ne zai ce zai je Senegal ya tuna da Ahmadou Ahidjo. Ta ce wannan al'amarin da ya danganci wato yaudara irin wato ta siyasa. Kuma ta ce abu ɗaya ne ya kamata a gane, Duk minista ko tsohon minista ko da minista ne wanda ke kan karagar mulki baya iya fita sai da ainihin izinin shugaban ƙasa Kamaru Paul Biya. Wani mataki ne da aka ɗauka da yake ya so ya fita da ainihin wato passport ɗin aikin da yake yi, akan haka aka hana shi. Daga baya ce bai yi aiki da passport ɗin minista ba, ya yi aiki da passport ɗinsa domin ya san cewa shi ya riga ya yi murabus. Da akwai kishi kishin da ake ji cewa da akwai wasu lokutan da ya yi yayin da yake wato matsayin ministoci da ya kama aiki, da ya yi wa Paul Biya aiki, ana gani cewa akwai wasu abubuwan da ya yi wanda ya kamata a ce bai fita ƙasa ba. Wala Allah wasu na gani kamar da ga an gama wannan zaɓe, mai yiwuwa ne a saurare shi, a kama shi domin amsa wasu laifukan da ya yi ga wato yayin da yake matsayin minista. Wannan shine ainihin batunmu na biyu wanda Ismaila Bala, wanda shine wato dan jam'iyyar RNC, zai kama da ƙarin haske a wannan lokaci. Me za ka yi cewa dangane da ainihin me yasa kai a ganin ka aka hana Issa Tchiroma fita zuwa ƙasar Senegal? Yana da halaka da matsayinsa na minista ko kuma a'a, bai da halaka da matsayinsa na minista? Domin idan ka duba, Aminatu Ahidjo ta fito ta ce wannan ba kaman ba gaskiya ba ce, da akwai abin da ya cancanta yake zai je yi a Senegal, amma ba wai je kai ziyara kabarin Ahidjo. Wasu ma suka ce wai dama yana neman gudu ne.
To Zakari, abin da zan fara faɗa kamun amsa maka wannan, ina so a san cewa duk masu kallon mu su san cewa Issa Tchiroma yana daga cikin wayanda suka yi aiki a cikin ƙasar nan. Yau ƙasar nan tana nan haka tafiyan da take a tsari, a komai da yake tafiya, Issa Tchiroma na daga cikin wayanda suka yi œuvrer na tafiyar da Kamaru na ayyuka. A ministre de transport mun gani, a ministre de la communication, ban ce za kuma samun porte-parole gouvernement da zai iya aikin da Issa ya yi ba, wannan kowa ya sani. Duk wayannan abubuwan ya kawo masa kishi da makiyai a ciki. Amma yau alal misali, kamar da ake tuhumansa cewan yana so ya gudu, duk ƙarya ne. Cewan akwai ayyukan da ya yi a lokacin da yake na transport. Ina tuna lokacin da yake na transport da aka yi hatsari na Mbanga Pongo, mutane suka kai ƙara wai ya ci kuɗi. Ba abin da aka samu, don kuɗin ma ba shi ne ya raba kuɗin ba ma. An shora shi banki, kuɗin ko dala bai gani Don duk wayannan yana daga cikin ƙiyayya ne da kuma ƙasan mai ƙasa ya yarda da shi.
ba. Hannunsa ba.
A yau kuma ga cewa ya yi murabus, ya koma ta ɗaya.
Wato ya musu ciwo.
Ya yi musu ciwo da gaske. To yanzu zan dawo a kan maganan hana shi fita. Maganan hana fitan nan, eh, haka ne, ana akan wata tsari ne da aka saka. In kana nan minista, kai ma ka san dole ne akwai responsibility da kake da shi, sai ka samu izini. In kai murabus ma aka ce shi bayan wata 6 Duka in za ka tafi ɗin ma, in za ka fita shi ka tambayi.
sannan za ka samu.
To amma abin da yake mana ciwo, wato abu ne da muke so a mayar da shi loi ne, décret présidentiel ne ko me, ko tsari ne kurun da aka yi da baki, domin yana daga cikin abubuwan da yake kawo rikici. Kuma wayanda suke yin wannan abu, ina so su sani mu duka 'yan Kamaru ne. Baya ma mutane daɗi su yi. In abu haka ya faru, a saka ta ko loi ne, mun san cewa a tsarin luwan Kamaru ga abin da ta faɗa. Kaga kowa a wannan lokacin
zai san tsarin, watakila Paul Biya ne kawo wannan.
Yauwa, ka san, bon, Issa yana da makiyai, amma Issa ko me aka faɗa yau, ko me za a iya ce ma Issa, ba wanda zai iya zagin sa.
Me yasa sai yanzu Senegal tun tuntuni bai, domin mun samu
Ai bai buƙata sai zuwa za ka tafi wani ƙasa sai ka tambayi bukatan a ce me yasa kake.
Lokacin da yake na ministre de communication, domin ya ce zai je kai ziyara Yanzu lokacin da yake na ministan sadarwa, kakakin gwamnati, da akwai maganan ɗin dawowa da gawar Ahmadou Ahidjo, yana ɗaya daga cikin waɗanda ba taɓa ma maganan ba ma.
kabarin. Ko me na da lokaci. Eh, maganan dawowar gawan Ahidjo wannan, Zakari.
To kana Yanzu ne zai je
ai ba magana. Ai tafiyan shi Senegal ba na dawowa da gawan Ahidjo ba ne. In kuna tunawa, mai ƙasa an taɓa kawo mishi wannan magana, ya ce ai shi bai da izini.
She 'ya'yansa in suka ce suna so a dawo, suka ba da izini, za a dawo.
Ya ce zai kai ta'aziyya ne dama domin ya kai ziyara.
To wannan Ai in za ka fita Kamaru, Zakari, kana bukatan ka ce wa mutane me yasa zan tafi.
To ya san cewa wata 6 ne, yana lokaci, me yasa bai zai bari shi wani lokaci ba?
Lokacin da Shi lokacin da ya masa ne yanzu.
sai yanzu.
Lokacin da ya masa ne.
Kuma ba zai fita ƙasa ba.
kuma baya buƙata Eh, baya
Bai da wani, bai san wannan ruwan ba ne.
A ya sani.
To ya zai kuma ya hau kai ya san cewa yana da shi
To wa ya muku in ba dai wato kuma muna so mu ga me za su yi mana ne, don makiye suna nan. Mu ga mu dan tuntube su haka mu gani duniya su ga cewa akwai abubuwan da ba su a tafiya.
Aminata Ahidjo ta ce
A wannan abin da ne wannan ita ma siyasa Wannan
ya ce bar sunan babanta a gefe. Kar shafin babanta ta kaji.
Eh, babanta ba baban kowa ne.
Yace
Kamun ta zo baban ya yi aiki da baban duk a cikin tsari. Kada yau ne za ta yi magana, ba ta taba magana haka ba. Ita ma tun da Isa yake, ai ba ta taba cewa mutane Yauwa, ba ta taba cewa duniya cewa Isa bai taba musu ta'aziyya ba.
Sannan kuma ita ma tana RDPC.
Me yasa ita ma shi yanzu take fitowa Duk abin da tafiyan Isa ya yi ma mutane da yawa ciwo a cikin, kuma makiyai su suna jin daɗi sun ɗauka, amma su sani muna nan ba mu mutu ba.
Ko ta rubuta?
Su kasa kunne.
Da Ismail Muhammad.
Eto, ni abin da zan ce da farko, Issa Tchiroma tsohon ɗan siyasa ne kuma babban ɗan siyasa ne. Abin da ya yi nan wani sayan coup politique, saboda an ka ɗauka da farko ziyarar da zai kai zuwa ga kabarin Ahmadou Ahidjo, c'était objectif dama manufan na siyasa ne, saboda isar da sako zuwa ga 'yan arewa da suke ganin kamar cewa ba ya musu adalci ba, kasancewan shugaban Ahmadou Ahidjo ɗan arewa ya mutu a ƙasan waje, har yanzu ba a tuna a dawo da.
Da yake gwamnati me ya yi domin ganin cewa wal Allah ya sama Paul pression a dawo da gawar Ahidjo?
A ina zuwa. To kaya kamar saman kamar yanzu da suke biɗan wato goyon bayan 'yan arewa, wanda 'yan arewa suke ganin kamar cewa ba a yi musu komai ba a ƙarƙashin mulkin Paul Biya, sannan kusan ma an manta da su da sauransu. To kaga ya je zuwa kabarin Ahidjo kamar tunatarwa abin nan wa 'yan arewa cewa ai ga shugaba Ahidjo nan ma da aka abin nan, ai mukan ma an manta da mu. To kaga zai iya haifar masa da sympathie électorale. Kaga daman manufan visit din c'est un coup politique. Na biyu kuma, na tabbata cewa Tchiroma bai tuna yin wannan zuwa kabarin Ahidjo din ba. Wato yanayi ne ya kawo wannan, saboda a halin yanzu Tchiroma babu dan adawan da ake persécuter sa a dan kwanakin nan kamar Tchiroma. Kamto ma, abin da ake wa Kamto bai kai wanda ake wa Tchiroma ba, saboda in ka duba tun lokacin da Tchiroma ya yi murabus, kamar yadda takwara ya ce, murabus Tchiroma ya yi wa gwamnatin nan ciwo da yawa. Sa'an nan kuma an yi yunkurin janye manya-manyan mukarrabansa, aka saye su da kuɗi saboda su guje masa. Mun ga kamar su Salmana, mun ga kamar Mere Fitowa da sauransu wanda suka abin nan. Har yanzu ana ƙoƙarin biyan wayansu daga cikin mambobin jam'iyyar FSNC saboda su samar da wani abun da za su raba, su nuna kamar cewa Tchiroma bai ko masu aibanta tafiyarsa. To kaga a wannan yanayi ne Tchiroma ya yi tunanin cewa saboda tsohon dan siyasa ne, il faut que ya yi wani kunda zai jawo hankalin duniya a kansa, saboda shi kansa ya san cewa akwai wannan ɗabi'an, saboda ba doka ba ne kuma ba abin nan ba ne wanda yake hana minista fita ƙasan waje ba tare da izinin shugaban ƙasa ba a yana kan aiki ko kuma ya yi murabus. In ya murabus ana ɗauka akalla wata 6 kafin ya fita. Wannan ɗabi'a ne da ake abin nan, ba doka ba ne, amma haka aka saba yi. Tchiroma kuma ya san da wannan, ya san cewa in ya je fita ba za a bar sa ya fita ba, amma saboda tsohon ɗan siyasa ne, ya san cewa hana shi fitan in zai sa a jawo hankali a kansa, ya zama to cewa c'est lui ya yi wato ya présenter kamar victime a idon duniya.
Wato shi da Kamto, alal misali, kamar ɗaya suke.
Sosai.
Domin yanzu domin a'a, domin
Ba ne muke da
Ta fannin persecution na gwamnati.
Haka, domin a cikin maganarsa ya ce ina ɗaya daga cikin waɗanda ake wato ake yawan damunsa.
Sosai.
Kuma ya ce ba shi kaɗai ba ne.
Sosai.
Ya ce da akwai wasu ma wanda ake hana su sakat.
Sosai.
To idan ya ce da akwai wasu guda biyu aka sani ko guda uku, da akwai Cabral Libii, da akwai Kamto, da akwai shi
Akwai shi Issa Tchiroma. Sosai. To kaga a halin yanzu za mu ce wannan hanin da aka yi masa ya masa amfani, da an basa kuma ya fita zuwa kabarin Ahidjo shi ma zai masa amfani. To kaga tsohon ɗan siyasa ne. Yanzu hakan nan duk ko 'yan adawa sun mara masa baya, Suna cewa ba su amince da abin da ake ba. Sannan a duniya ma wasu suna magana cewa ana matsawa su goma baya masa matsin lamba saboda Idol ya yi murabus ne. To kaga wannan riba ne.
Kuma ana ganin kamar Issa Tchiroma Bakary ya san gwamnatin Paul Biya fiye da kowa.
Sosai.
Domin ya yi aiki tsawon shekara da shekaru, kuma abu ne wanda ana gani kamar ina riƙe da ainihin wasu abubuwa wanda
Sosai. To kaga wannan babban riba ne gare sa. Wannan shi ɗan siyasa ne zai iya yin irin wannan tunani da kuma irin wannan
Wato kai kana ganin ba ziyaran ba ne yake kansa, yana so ya ga inda gwamnati za ta yi da shi.
Sosai, jawo hankali ne, saboda ya san cewa bar a bar sa ya fita ba, amma rashin hana sa fita zai zama to kamar wani yanayi ne da gwamnati take amfani da shi na musguna wa 'yan adawanta, musamman wanda suka yi murabus. Saboda ba doka ba ne, wani abin nan ne, ƙa'ida ne da aka saka sauransu. Bayan hakan nan kuma, dangane da fitowar ita Aminatu Ahidjo, ai ba ta da cancanta gurin ta fito ta ce wai za ta kare shugaban ƙasa Ahidjo, saboda ita kanta baran-baran ta yi da mahaifiyarta kafin ta rasu. Saboda dawowanta yanzu shigowa RDPC da aiki, mahaifiyarta bata amince ba ta yarda da wannan ba. To kaga ita kanta ta saɓawa mahaifiyarta, ta saɓawa mahaifinta, wanda shi kansa na san da yana da rai ba zai amince ta yi irin wannan tafiya ba.
Irin matakin ba.
Irin wannan mataki. To sannan kuma ba za ta hana dukkan wani ɗan ƙasa, musamman kamar su Tchiroma suka aiki
da kai bana ga har ɗanta ko wani ke ko da ina
Akwai wani yayanta, Baba Jika.
Yawa, ko da ina UNDP, amma
Sosai. Baba Jika ai ba na tsammanin alakansa da Tchiroma, Alakansa da Tchiroma yana da ƙarfi, saboda ni kai na so da yawa ko lokacin da muka je Ngaoundéré, fadar shugaban, fadar sarkin Ngaoundéré, muna can muka ga Tchiroma da shi da Baba Jika hannu da hannu suna abin nan.
Ambassador.
To kaga ashe dan ita ta fito ta yi magana cewa kamar wato abin ba shi da amfani. Sannan kuma a ƙarshe Tchiroma ya fito ya bayani cewa shi ya je har Senegal ya miƙa ta'aziyarsa ga ita mahaifiyar matan marigayi Ahidjo.
Haka, Germaine Ahidjo.
Sosai, saboda lokacin da Ahidjo ya rasu, Tchiroma yana fursuna. Kada manta cewa lokacin da aka yi juyin mulki, yana ɗaya daga cikin arewa da aka kama, ya shekara 7 a kurkuku ba tare da an masa shari'a ba. Sanda aka ga dama aka sake.
Ana zargin su da hannu a juyin mulkin da
Sosai, aka yi Sosai, da ya fito kuma bai samu dama ba har ya zo ya zama minista.
aka yi yunƙuri. A lokacin Bello Buba shi ya riga ya
Sosai, yana Najeriya. To da ya zama minista ne ya ce lokacin ma ba a ba su dama kafin ka fita shaida izini. Kaga wannan lokacin ba zai iya fitowa ya ce zai je ya kabarin Ahidjo ko kuma ya musu ta'aziyya ba, ba za a ba su wannan izini ba. Sannan kuma a matsayinsa na dan gwamnati ba ya ɗauki wata matsaya wadda ta sabawa ita gwamnatin abin nan ba. To kaga da ya samu lokaci ya je ya musu ta'aziyya, ya abin nan su, sannan kuma ya dawo. Akwai tuhuman da ake masa cewa lokacin da Germaine Ahidjo ta fito ta yi magana kan cewa a dawo da gawan Ahidjo da sauransu, ya fito ya mata raddi. Wannan lokacin ya yi raddi ne a matsayinsa na kakakin gwamnati. Sannan kenan ba da yawun shi yake magana ba, yana magana ne a madadin gwamnati, yana ba da matsayin gwamnati. Saboda haka kada mutane su masa, a yi masa uzuri.
Wato kana gani kamar ya yi nadama da maganar da ya da?
Eh, to ko da bai mana ba, za mu iya cewa bai yi ba ne da a madadin sa, ya yi ne a madadin
Yawancin maganganun da Issa Tchiroma Bakary, idan aka duba, shi ce ya kasance yana aikin gwamnati ne, kuma ba shi ba ne mai iko. Shi na wa gwamnati aiki bisa yarjejeniya da suka yi da ainihin wato Paul Biya ko jam'iyya mai mulki. Wannan shine, insha Allah za mu dawo gare ka, Ismail Muhammad. Malam Yaya, idan ka duba kamar da Ismail ya ce, mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya sosai, ya kasance ya yi fursuna tsawon shekaru 7 saboda ainihin yunkurin juyin mulkin da aka yi, wanda Ahidjo yake ganin kamar suna da hannu ciki, musamman yawanci 'yan arewaci. Wannan da akwai waɗanda ba su manta da wannan matsala ba, da yake an kashe da dama daga ciki, sojoji da sauransu. Wannan yana gaina kan wasu daga ciki. Kai kana gani wato wata hanya ce irin kamar Ismail ce na siyasa, domin ganin yadda ainihin gwamnatin Paul Biya za ta yi a lokacin da zai fita tafiya Senegal, bai yi saboda ainihin wani abu ba, yayi ne saboda yanayi na siyasa. Yanzu ya zama da cewa shine kamar wato wanda yake kalubalantar da kakkausar murya mulkin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, kai ko Kamto a yanzu bai kalubalantar mulki kamar da Issa Tchiroma Bakary yake yi. Ya kike ganin makomar Issa Tchiroma Bakary a wannan zaɓe na ƙasar Kamaru? Kana gani abu ne mai yiwuwa Issa Tchiroma Bakary ya tsallake rijiya da baya?
Eh to, Malam Zakari, na farko dai idan akwai sana'a da za a danganta Issa Tchiroma, za a ce shi ɗan siyasa ne, cikakken ɗan siyasa ne.
A cikin arewa ina ji ba wanda ya kai shi wannan matsayi da na siyasa, tsantsan siyasa. Kuma a yau kamar da wanda yake faɗa, Kamto zuba matsa kamar da ake matsa ma Issa Tchiroma. Kuma shi kuma ya soma wato fitar da wato makaman shi don ya nuna cewa shi ma akwai abin da iya. Idan kuka sa lura, ba a taɓa samun ɗan adawa a ƙasar Kamaru a baya da na yanzu wanda don abin nan ministan ƙasa suka nuna ƙyamar wani ɗan takara, wani ɗan adawa ya fito ba. Na farko shi Issa Tchiroma, shi kaɗai ne ya fito ya takarda nuna cewa abin da suke ma Kamto nan ya isa.
Haka.
To kenan kaga a nan ya samu sun san cewa yanzu fa duk mabiyan kuma Tchiroma, bayan kila shi wannan da muke na a nan ɗaya, su duka suna cewa yanzu su ma sun yarda abin da shugaban su ya faɗa. To wannan kuma ya kuma raunana kuma wannan abin da
Domin mun ga wani bidiyo wanda aka hana Salmana ma tafiya taro a Dargala.
A Dargala ina
A Arewa Mai Nisa aka fatattake shi.
Fata shi. Ba, shekaran jiya ne.
Ana ganin kamar dama martaba Issa Tchiroma Bakary ya zube, ashe arewa ba su yarda da wa.
To, yanzu kaga wannan A nan idan ka koma wannan, ai tafitan shi ya riga ya tsarin shi. In ya ce zai fita, in ma ya fita ya samu nasara, in ma ana shi ya samu nasara, kuma wannan ya ba shi kuma ci gaba akan wannan sha'anin da yake yi. Akan magana ɗaya ne ya yi kuskure, cewa zai je ziyara Wannan kuskure ne.
Senegal. Kai kana gani ba siyasa ba ce?
Saboda Yanda ake so a fahimta a cikin musulunci, mun san Issa Tchiroma akwai abubuwan da ya cancanta ya yi, amma bai yi ba.
Kamar da Ismail ya ce. Me, kamar me?
Kuma ya samu dama.
Kamar me?
Dawowa gawan Ahidjo. Mun ga lokacin da Tchiroma, lokacin da yake ɗan adawa, yake nuna cewa ba inda za a yi a bar gawan Ahidjo a waje. Shi ne shugaban ƙasa, duk inda za a zar shi, ya yi ta wannan magana, bidiyo na nan. A yayin da kuma ya koma kuma Cikin mulki, a cikin siyasa kuma, ya kuma fitowa kuma ya ce wai da ba gwamnati ba ne ya cancanta ya mayar da wato gawan Ahidjo ba.
mulki.
'Ya'yan 'yan uwa, abin nan, famille, Dangin Ahidjo su suka yi wannan.
Ahidjo.
Wannan shi kaɗai ne wannan magana. Kuma bayan wannan yau kuma ya saba magana.
ya saba ma
Kuma yau ya da kuma ya ce bayan ya yi murabus, tun lokacin idan ya fito rana ɗaya a ciki ko ya yi ma shugaban ƙasa shawara cewa a gaskiya ya cancanta a matsayin shi da ya samu na wato mai ɗaukan mai muryan abin da shugaban ƙasa, gwamnati, zai iya ce wannan lokaci yana wannan daman ɗin nuna musu cewa a gaskiya fa abin nan fa ya kamata yau mu da wannan gawan Ahidjo. Amma shi lokacin da ya fito yanzu yake so ya je ya mai, to wannan kuskure ne, saboda wato yana nashi tsarin, Allah ma na nashi tsari, Allah bai manta da komai. To na maganan da Fitowan ita kuma 'yar idan an ganta ma, in ga an ganta kayan da ta saka mana RDPC ne.
A gurguje. Aminatu Ahidjo,
To, don Allah ta ya za a yadda ma duk, saboda idan an ganta shi hakan an ganta, ga ta tana nan tana saye da kayan RDPC a jikinta. Don Allah wani magana za ta yi wanda mutane za su Ba hankali ba.
Zai kama kan mutane.
Mutane mun zo mun san cewa ita yanzu ita ma ya da mata dole ne. Kina nan tare da mu, kuma ga abin da ake faruwa yanzu. Me za ki fito ku yi magana? Ai fitowanta da takarda, ai kunya ne, ba ta iya tafi ta yi magana yi. Magana ba inda za ta yi ta yi magana.
Haka.
Ko da yake yanzu an saba, shugaban ƙasar Kamaru ya saba mutane cewa ana iya komai a takarda yanzu. Ba shi an fito a yi magana ba. Ba shi an fito abin nan ba.
Ko a rubuce, ko a rubuce a internet.
Ko da ba kai ba ne ka rubuta.
Idan ka magana kawai.
Ka sa sayi. Wata Allah ma an rubuta mata ta zo ta yi sayi aka nuna. Kamar da Paul Biya shi ma aka yi abin nan, shi kama ba sa yi ba, aka ɗauka ka aka je aka dangana aka ce shi ma abin nan. To kenan mu a gaskiya wannan duka siyasa ne kawai ake yi.
Madalla, Malam Yaya, a gurguje.
Ina son kawo ɗan gyara akan abin da ɗan uwana Baruka ya faɗa
A gurguje, Me ne gyara da ka?
Akan dawo da gawa. Dawowa da gawan Ahidjo wato ba abu ba ne da ya zama dole ma gwamnatin ƙasa. Don me yasa? Na farko, matan tsohon mai ƙasa, matan Ahidjo, ita ne ta zama na première wanda wato ta ƙi ƙememe, ta ce mijinta ba inda zai motsa, zai zauna nan. Ka gani lallai a wannan lokacin ko kamar da kuka ce Issa Tchiroma yana nan a communication, Bai da ƙarfi. Ko sun kai ƙara ba za su yi nasara ba, domin hukunci na cewa shi dai danginsa su ne za su iya ba da izini a ɗauko shi a kawo. Don shi ne duk wayannan wayanda suke magana kai récupération politique ne.
Madalla, Adamu na sanar da ni cewa akwai mutum a layi ko? Salamu alaikum. Suna da kuma ra'ayi, daga ina mutum yake, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan an wuni lafiya, to barkan ku da fitowa. To Zakari Sale, barkan ku da fitowa, kuma waɗannan ɗan talikai barkan ku da fitowa. Ya kuka wuni? To siyasan ƙasar Kamaru dai wallahi sai da hankali. Allah. Wannan zaɓe dai Ubangiji Allah sa a yi zaɓe lafiya, abin ya shige lafiya. Amma duk wanda aka zai fito Kamaru dannewa ake. Yanzu kuma batun ciwon ma tafiyan da zai aka zo aka fidda shi a nan, akwai abin suka tuna suka fidda ciwo, batun cewa tafiyan shi nan ba zai haifi ɗa mai ido, batun cewa muddin ya tafi akwai wani abin da zai yiwu. Ki asu kusa an ne gani suke idan ya je ya tsuguna gaban kabarin Ahidjo ya yi addu'a, su yanzu gani suke wani sa'a za shi kwaso. Su yanzu a nasu tunanin annancin kenan, kafircin nasu kenan, shi ne aka fidda shi daga cikin avion, kuma ya zo ya faɗi magana, faɗa, ya faɗa, ya faɗa. To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Ita kuma Aminatu Ahidjo, wannan sakariyar yarinya, ita da kafin ma uwarta ta mutu ma tana gaba da iyayenta. Wata ta buɗe baki tana magana. Aminatu Ahidjo nan ta jira kanta wallahi kenan, inda su Paul Biya ne kan da inda su wannan ta kama ne. Allah ya shirye ta. To na gaishe ku, na kuma zuwa muku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba. Baba, mun gode da saka da sai da dinga dan kula da kalamai baba, saboda yana da ƙarfi da gaske ki ce ga tsohon shugaban ƙasa Sakariya baba, baba. Za ki ce dai ba ta yi daidai ba baba, wannan shi ne dan gyaran da zan iya kawowa. Za mu shiga batun ƙarshe ko Adamu, za mu je mu dan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Madalla, 'yan adawa ka iya tsayar da ɗan takara ɗaya tilo domin tinkarar wannan zaɓe ko kuma tinkarar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 43 yana jagorantar wannan ƙasa ba tare da sassauci ba, yana neman wa'adi na takwas. A halin yanzu dai 'yan takara sun kasance kansu na rarrabe, ko da yake da akwai wasu waɗanda aka gani cewa sun haɗu 'yan kwanakin nan. Mun ga ainihin Mamadou Mota ya tattauna da ainihin wato Bello Bouba Maigari, mun ga Joshua Osih ya tattauna da Bello Bouba Maigari, mun ga ma ainihin wato shugaban jam'iyyar FNC Issa Tchiroma Bakary da wasu 'yan adawan ɗin, kuma mun ga shugaban jam'iyyar PURS Serge Espoir Matomba da wasu a wato Foumban jiya sun tattauna dangane da batun fitar da ɗan takara ɗaya wanda za su iya tsayarwa domin kalubalantar ainihin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya. Wannan abu ne wanda ake gani mai kamar wuya, amma mai yiwuwa ne ko mai yiwuwa ne ko kuma ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ita ce ayar tambaya wanda za mu buƙaci mutane su tofa albarkacin bakin su insha Allah. Wannan shine batunmu na ƙarshe. Wannan a gurguje zan ba ma kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zakari, ina muku fatan alkhairi da kai da manyan baƙinka. Ina gaida Ismaila Muhammad, wanda ra'ayinsa ya zo daidai da nawa. Ka san mu duka mun yi jam'iyyar RDPC ne. Amma mu ake kira iya révolutionnaire a cikin wannan jam'iyyar. Abin da ake kira progressiste. A gaskiya mu progressiste ne gaskiya. Saboda haka ba su da ba yawan ganewa idan ba mu goyi bayan kowane abin da shugaban ƙasa ya yi ba. Ba lallai ba ne mu goyi bayan abin da suke yi ba. Kun gane ai, to mu wannan ra'ayi muke ciki. Idan abu baya tafiya, mu ce baya tafiya kwata-kwata. Yau ba kowa ba yanke wuyan mu ne, mu muna faɗa baya tafiya. Mu ba ma mu da munafunci. Irin su ne, irin Moussa Yanji, irin su Ateba Eyene, irin su
Moki Ambassa.
Wanda ya je dama ya tinkari shi shugaban ƙasa, irin waɗannan muke so. A gaya wa mu duniya gaskiya cewa akwai abin da baya tafiya ne, a gaya musu gaskiya. Duk da ana cikin wannan jam'iyyar, alal misali, Ismaila Muhammad ɗan jam'iyyar RDPC ne yau, amma bai kare ƙarya. To irin mu kenan insha Allah. Kuma ina gaida shi mai jagorantar jam'iyyar FSNC a wannan zauren, shi ma da irin himmarsa. Ismaila Bala shi ma na matuƙar ƙoƙari a wannan jam'iyyar, duk da dai abin na da zafi matuƙa kafin na kan ciro ina ga da shi kanshi Yaya? Yaya shi baya tsoro, baya tsoro, shi ma irin su muke so su ma. Ga su kafa tasu jam'iyyar, ya kamata a dinga tattafawa jam'iyyar ɗan uwan mu na gaskiya. Yau ma jam'iyyar waɗanda su ma idan suka fito a faɗi gaskiya ne. Ba da ba tsoro. Duk da kan ministoci ɗan uwan suke cikin wannan gwamnati. Ba da suna ciki ba da suna kare kansu ne, ba sa kare al'umma. Yawwa, domin kada wani minista ai an kira taro ko manyan shugabannin wannan an kira a ce ga shi taron Hausawa. Za a zo a yi maganar siyasa, ba sa yi, babu ko daga cikin su mai yi. Daga 'yan majalisar dokokin, daga 'yan mene, daga ministocin ba sa wani irin taron, ba sa yi. Sai da saka kansu kuma suna gane da wannan ministan a fadar shugaban ƙasa, sakataren sakataren yake karɓar manya-manyan baƙi. Wallahi za ka ga a gaba wannan da baki ɗaya ba tare da an karɓe mu ba. Mu je so za mu gani ai. Amma mun kuma sai mu zaɓe da baki ɗaya ba tunani. Kawai a ji a cin a zuba duk abin a kwando ɗaya. Kuma maganar Issa Tchiroma Bakary, wallahi na goyin bayan Ismaila 100 bisa 100. Issa Tchiroma Bakary gogaggen ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa ne. Shi ne muke tunawa fa. Mutum ne wanda ya goge matuƙa. Ana cewa daga cikin wannan 'yan siyasa waɗanda suka rage a yanzu babu kamar Tchiroma bayan shi shugaban ƙasar. Tchiroma shegen gogaggen ɗan siyasa ne. Ko in gaya maka abin da ya yi. Domin Tchiroma ana cewa bai je ya ziyarci kabarin Ahidjo ba, Tchiroma ya yi mana. Ai da ita ma fursuna, farkon abin da ya yi zuwa can ne. Da yake fursunan ma aka hana shi, ba zai iya zuwa can ba. Domin a can ne yana fursuna aka kama shi, kuma yana fursuna Ahmadou Ahidjo ya mutu. Ya yi duk wannan bayani, tun ya yi bayani, na saurare shi a wata da wata kafa. Tchiroma ya yi bayani, ya yi bayani matuƙa, kuma Tchiroma ya san za a da shi. Na saurari a wata tasha yau da safe, Muhammadu Talba, ɗan jam'iyyar UNDP, ya ce Tchiroma ya san za a kama shi. Kamar da Ismaila ya ce, a ƙa'idance bai kamata ya bar ƙasar yanzu ba. Saboda haka ya shirya. Kuma mutane suna cewa Tchiroma ya yi amfani da passeport diplomatique sa ne, fasfon diplomasiya, a'a. Sai shi Muhammad Talba, wanda shi fa baya ƙaunar Tchiroma, wanda na fahimce shi. Wai Allah ne ya kama Tchiroma duk abin da ya yi wa taliya kenan, ya yi wa jam'iyyarsu. Wannan abin da ke tare da Tchiroma, haka Allah, haka abin da ya wa UNDP kenan. Amma kuma sai ya ce ya yi adalci. Ya ce wannan abin da Tchiroma ya yi, kamar da Ismaila ya ce, ya so ya ja bargo ɓangaren sa da duk wani abin da za a yi a tattauna da shi domin ya bayyana wa jama'a cewa ga masu cewa gwamnati ce ta tura shi ya je wannan barazanar, kamar dai nan da jami'an adawa. Tchiroma sai zai nuna cewa shi ƙwararren ɗan adawa ɗin ne, baya tare da gwamnati, ya yanke hulɗa kwata-kwata. Waɗanda suke kwaikwayon a yanzu sun tabbatar da wannan ɗin. Saboda haka Tchiroma ya san abin da yake yi. Kuma kamar da yaya ya ce, don Allah ina Aminatu Ahidjo, ina Tchiroma? Don Allah ga ki, da Allah ki mai wannan yarinyar fa. Da ma ta yi shiru da ya fi mata. Akwai wacce zalunci mahaifiya ba mahaifinta fiye da wannan gwamnati? Da Allah ku ji wannan sakarci ba. Akwai wacce mutuncin mahaifinta kamar wannan gwamnatin? Wanda har yanzu gawar mahaifinta yana nan a ƙasar Senegal a Dakar. Shugaban ƙasa ya iya ba da shi kai ta hanyar da dace a matsayin tsohon shugaban ƙasa, haka doka ta ce. Amma da Ahidjo tsohon shugaban ƙasa ne, saboda haka idan za a ba da gawarsa, a dawo da shi da mutunci na shugaban ƙasa. Wasu na tare musulmi ne, musulmi ne, eh, to babu laifi, amma Kamaru za ta dawo da shi. Wannan kuma ko ba jima ko ba daɗe, na san cewa Kamaru za ta dawo da shi kamar da ya dace a matsayin tsohon shugaban ƙasa. Na gode sosai, Abdullahi Sa'adu.
To madalla, babban mai gida, mun gane muryanka, ba sai ka ambaci sunanka ba, kuma mutane sun gamsu da ainihin wato bayananka. Yanzu har yanzu dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bara mu ɗauki premier sujet. Ana cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗaya. To, Zakari Sabo, ina gaishe ka, ina jinjina muku da invité da ka gayyata. To, na gaishe ku gabaki ɗaya. To, Zakari Sabo, fito da ni musamman game da tafiyar da Tchiroma Mousso ya yi a ƙasar Senegal, wallahi Wato wannan shi ake kira moquerie da Faransa. Tun da yake mulki yake abun nan, bai taɓa tuna ba shi a yau. Kun ga wato siyasa kenan. Siyasa kenan. Shi siyasa, ai 'yarsa gaskiya ta faɗa. Bai taɓa turo musu wani kyauta ko wani abun nan na kwantar da hankalinsu, bai taɓa yi ba. Shi yau, shi yanzu da yake ganin kila zai iya zama mai ƙasa, to sai muka ga kamar mafarki yake yi. Ya manta abin da zamanin da yake ya dinga da saura su Kamto da sauransu, yana fitowa yana zagin su yana abun nan. To yau ya canza abun nan. Abun da ya dinga yarda haka ne, to shi ya ne na CRTV wanda an duba ƙirga ya kwashi kuɗi masu ɗumbin yawa, to ina ganin da hankali ma za a same shi a kurkuku. To wasu ma suka ce gudu za a yi so ya ma. Domin bai canza fasfo ɗinsa ba, domin a ƙa'ida in mutum ya fita gwamnati tilas zai canza fasfo. Shi ji tsoron so fita da fasfo a matsayin minista, halin ba da minista, ƙa'ida ba ta yadda ba. To shi yasa kusan yawanci su 'yan adawa yi wa halayya ko ina haka suke yi. Da kuma shi Zakari da yake cewa wai a yi adalci, babu wani adalci, ƙa'idoji za a bi. Domin Ekane bai yi adalci ba. Ga wannan wanda da su aka jima ana gwagwarmaya, yanzu wannan ya zo kawai ta rana tsaka a yi investinsa, kun ga duk wannan babu adalci a ciki. To shi sa shi wannan bai yarda ba. Kuma su RDPC nasu kowa ya sani. Paul Biya shi ne yawanci naturel wanda zai tsaya takara. Sauran nan zama da sun fito ne kawai na sketch da sauransu. To abin da za mu iya faɗa kenan. Wanda Zakari Sadu, kada ka tsorata, ba abin da zai faru a Kamaru. An sami wannan su John Fru Ndi, abin da mobilisation da ya fi wannan ba abin da ya faru. Surutai ne irin na magoya bayansa da suke karɓar su, mafi yawansu ma a Faransa suke. Surutai ne, ba abin da zai faru bi iznillahi ta'ala a ƙasan Kamaru. Kuma muna nanatawa, ba shi ne babban leader opposition ba, domin a Kamaru yanzu haka bai da wani représentant ko ɗaya. Amma za a ce shugaban 'yan adawa, muna nanatawa, Bello Bello Maigari ne. Shi wannan yawanci folklore ne kawai da surutai da sauransu. To fatanmu shi ne a yi wannan zaɓe lafiya, a gama shi lafiya, ya daɗa kawo zaman lafiya a ƙasar Kamaru, wanda shekaru fiye da 40 muna nan ba matsala. Kamar matsalolin da muke gani a su irin maƙotanmu su Najeriya da sauransu, ana cancanza shugabanni, amma har yanzu a idonsu wani da lantarki babu, janareto ne ke aiki a Najeriya da sauransu, an canza shugabanni sun fi 1000. To shi sa mu zaman lafiya muke so, kuma mun bai wa Allah zaɓi. In Paul Biya ɗin ne zai ci gaba, to komai na hannun Allah. Domin shi shekaru ba mai ba mai ƙasa ba dako yake yi ba. Yawanci mai ƙasa sa'i yake, kuma kowace ƙasa tana da ƙa'idanta. A daina ɗaukar example, ai wata ƙasa kaza take, a'a, kowace ƙasa cin kanta take yi. Abin da ta ga dama take, kuna da majorité a Assemblée da Sénat, sai ku yi abin da kuke so. Demokrasiya ne ya ajiye wannan. Kuma a Kamaru babu zancen limite, tazarce babu shi, gara mutane su san da wannan. Wato an zo a dinga faɗan gaskiya, ko da yake mafi yawa a teburin nan, mafi yawa duk 'yan adawa ne, daga jin harshensu babu ma wani tantama. To fatan mu kamar da muke nanatawa shi ne Allah ya daɗa kawo zaman lafiya. To Zakari Sadu, na daɗa gaishe ka da babban mai gida Abdullahi Sadu da kuma technicien Adamu da dukkan al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Dogo daga Libreville.
Madalla.
Huta lafiya Hausa Bakwai.
Madalla, madalla babban yaya. Mun gode, Allah saka da alheri. Mun gayyaci ɗan jam'iyya mai mulki dai bai samu zuwa ba ne. Ba mu san dalili ba. Ka san mu Hausa Bakwai muna adalci. Idan muka kira kowace jam'iyya dole ne Mu kira ma jam'iyya mai mulki ko kuma jam'iyyar adawa, ko da kuwa Ismaila shi ma ɗan jam'iyyar RDPC ne, amma kamar muka samu labari cewa ana kiransu progressist, wato waɗanda ainihin su sukan faɗi abin su gani na gaskiya ba tare da ainihin sun ƙara wani abu a ciki ba. Adamu, za mu ci gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Muhammad Zahraddeen Lawan daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. Malam Zakari, ya ƙoƙari al'amura, daidai da alhamdulillah na kai kusan shekara guda na talabijin Najeriya, kuma sami na kalle ta da da tana da sabo ba sai dai a waya na kan bibiyar rubutun ka a Facebook da sauran handles da wannan social media da abubuwa dai haka makamantansu. Ya ƙoƙari Hausa Bakwai, Allah ya saka da alkhairi. Amma dangane da maudu'i da kuke tattaunawa ne, maudu'i guda biyu da kuka ɗauko daga tun daga kan batun ɗan takara na shugabancin ƙasar Kamaru zuwa kan maganar shi Issa Tchiroma Bakary. Duka in ka haɗa abubuwan, bari mu fara da magana ta farko, magana dangane da maganar ɗan takara na Kamaru. Da idan ka kalli strategy da Kamaru a yau take amfani da shi, strategy ne kusan duka Afirka system da suke bi wajen adjusting ɗin jam'iyyun hamayya. Duk lokacin da mai mulki ya samu shugabanci, in ka kula za ku ga hanya guda ɗaya ce suke amfani da ita wajen tauye abokanan hamayya a siyasa. Idan ka kalli hanyar da ba wata bace da illa harkar judicial sector da ɓangaren shari'a, yawanci a nan suke dogara su wannan ɗin shi, su backing ɗin duk wani wanda suka ga yana da power da zai kalubalance su. Da hanyar da suka ɗauko, kamar in ka kalli kamar constitutional court na Kamaru, zai yi wahala a ce ta ɗauki wani reasonable ground da za ta iya dakatar da wani daga neman takarar shugabancin ƙasa, duk da ba ni da experience sosai a legal system na Kamaru, amma idan ka kalli fundamental rights na Majalisar Ɗinkin Duniya, yana daga cikin fundamental rights na ɗan adam ba shi 'yancin damar ya jefa ƙuri'a kuma ya tsaya a zaɓe shi. To ba na tunanin akwai wani ground da ita constitutional court za ta riƙa da za ta hana ɗan takara takara a Kamaru. Idan kuma muka dawo ɓangare maudu'i na biyu na batun Issa Tchiroma Bakary, shi Issa Tchiroma Bakary abin da yake so ya nuna wa 'yan siyasar Kamaru na wannan zamani, yana so ya ƙara fito da kamar ya auna nauyinsa a siyasar Kamaru, ya sake fito da bayyana wa ɗan yau, masu rawar kan siyasa na Kamaru, ya nuna musu nauyinsa, ya nuna musu waye shi. Amma ba wani abu, in ka kalli yunƙurin dawo da dawo a yi Kamaru ba ta da wani alfanu, tun daga kan siyasa da ɗan uwansa da al'ummar ƙasar Kamaru, ba ta da wani alfanu. Ya riga ya mutu, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama. Kawai shi ne abin da yake buƙata addu'a. Amma batun ta da wannan maganganu wani fami ne da yake wa al'ummar duniya, ba wai iya al'ummar Kamaru ba. Yanzu ni wannan abin duk sanda na ɗauko, akwai waƙoƙin da mawaƙan Najeriya suke wa Ahidjo shekarun baya lokacin yana shugabancin Kamaru. Har yanzu idan na kunna wa'annan waƙoƙin, duk da ba a haife ni ba a wannan lokacin da ya shugabancin Kamaru gaskiya, amma abubuwa har yanzu idan ina karanta tarihin Ahidjo da ƙoƙarinsa da gudunmuwarsa da haɗe kan al'ummar a arewacin Najeriya da al'ummar Kamaru, ina jin zafi idan na karanta wasu al'amura da suke faruwa ko kuma nake kallon abubuwa da suke faruwa a Kamaru. Duk da kasancewa ban taɓa zuwa Kamaru ba, amma ina bibiyar da abubuwa da suke faruwa a Kamaru. Saboda da taƙaita lokaci da na ga na ja lokaci, a nan nake cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da wannan, Allah ya ba da iko, Allah ya ba da nasara Hausa Bakwai. Na gode, na gode. Mai magana Muhammad Zahraddeen Lawan daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. A gaishe mun da babanmu Malam Ali Gana shi da ni kaina na kwan biyu, a miƙa min saƙon gaisuwa da fatan yana nan lafiya.
To, madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri ko. Na gaba, Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Zakari Sa'adu, barka da dare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Imrana.
Sunana Imrana Bala Boko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. A gaskiya 'yan adawan ƙasar Kamaru ba su shirya su amshi mulki ba. Ko da yake ba mu san tsarin zaɓen ƙasar Kamaru ba, amma yadda muke ganin ƙasashen Faransa suna gudanar da zaɓensu, wannan zaɓe da za a yi a watan Oktoba, 'yan adawa za su je ne su shiga zaɓen, amma Paul Biya zai yi nasara ne, ko ya kai shekara 300 ne. Allah ya sa yana cika shekara 300 ranar zaɓe, to shi zai yi nasara. Saboda tsarin zaɓen yadda aka ke tafiyar da shi, ba wanda zai iya kada shugaban kasa. Muddin suna so su iya su kada gwamnatin da ke mulki, sai an koma an yi gyare-gyare wurin tsarin zaɓen ƙasar Kamaru. Ƙarshe ra'ayina kenan, Imrana Mai Boko daga garin Boko da ke arewacin Ghana.
Madalla Malam Imrana, da ainihin wato wannan saƙon naka za mu naɗe tabarman wannan shiri na Afrique Gado mu na yau ɗin nan, saboda batunmu na uku za mu yi shi wani lokaci, musamman ma a lokacin da ita majalisar tsarin mulki za ta gama zamanta kuma da tantance ta fitar mana da 'yan takara waɗanda ainihin za su kalubalanci Paul Biya a ranar 12 ga watan Oktoba 2025. A wani lokacin za mu tattauna dangane da menene sa ko kuma menene zai mai yiwuwa ne su tsare ɗan takara ɗaya tilo wanda ainihin wato zai represent ɗinsu a zaɓe mai zuwa insha Allah, ko kuma a'a, kowa zai ja zarensa ne a shashinsa. Wannan shine insha Allah. Malam Bala, muna gode maka, Allah ya saka da alheri. Muna aika saƙon gaisuwa ga ainihin Issa Tchiroma Bakary, wanda a koda yaushe muka nan muka tare da shi, mukan tattauna. Ismail Muhammad, mun gode, Allah ya saka maka da kai kuma nan tare da ka koda yaushe ko insha Allah. Muna gani kamar nan ba da jimawa ba za ka samu shiri a nan wanda shiri ne na matasa dangane da al'amura na matasa, musamman ma na abin da danganci zamantakewa da kuma al'amura na siyasa ko insha Allah za mu dawo mu tattauna da kai akan wannan abin. Yaya Ahmad, Dr. Yaya Ahmad, mataimakin shugaban jam'iyyar Action, muna maka fatan alheri, Allah mai da kai gida lafiya insha Allah. Muna tare da kai a shafukan sada zumunta, muna tattauna, muna ganin kuma ƙoƙarin da kake ta ɓangaren ainihin wato kiwon lafiya. Allah ya saka maka da alheri. To haka muke gode ma dukkan waɗanda suka ba mu kulawa, waɗanda suka saurare mu a faɗin duniya, daga ƙasar Ghana, ƙasar Najeriya, ƙasar Niger, a nan ma ƙasar Kamaru, musamman ma a nan birnin Douala, anguwar Kursan Ba. Muna gaida Baba Zuwaira, muna mata fatan alheri, kuma muna gode wa injiniya Adamu Sado wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya ba mutane dama kallon mu a faɗin duniya. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida wanda ku saurare shi ɗazu a matsayinsa na ɗan jarida. Mun ga ƙarƙashin sa muka gabatar da wannan shirin, kuma ni Zakari Sadu shirin na gabatar ke ce da ku ku huta lafiya. Sai kuma gobe insha Allah za mu zo da wani sabon batun domin ganin yadda majalisar tsarin mulki ta saurari farkon ƙararraki, sannan insha Allah za mu ga yadda abin ya shige, ko ya shige cikin kwanciyar hankali da kuma ainihin zaman lafiya, da yake ana gani cewa abu ne mai kamar mai yiwuwa cewa a yi hayaniya, amma sai dai gwamnati ta ɗauki dukkan matakin ganin cewa an yi shi cikin kwanciyar hankali. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.